أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine maganin rariya hannu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai ya zamanto cewa kana samun kuɗi amma baka san abin da kake yi da kuɗin ba, sai ka fita kasuwa kuma ka yi ciniki masu yawa, amma kuma da ƙarshe kamar baka yi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, Allah zai raba ka da wannan matsalar da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share idan al'umma na da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa a samu fure tumfafiya, amma ranar Asabar shine zaka je ka tsinko ture wannan fure tumfafiya. A ranar Asabar zaka je ka cire fure tumfafiya ya dan yawa. Idan ka ɗau gida sai ka shanye, amma a inuwa. Idan ya bushe, za kafin ka shanye zaka iya daddake shi, ka fara daddake shi dan yayi ya abin nan sosai. Idan ka daddake shi, sannan sai ka shanye a inuwa. Idan ya bushe, tunda yanzu an fara sanyi, za ga ya bushe da wuri. Idan ya bushe, sai ka kara daddake shi, sai ka tankaɗe ya zama gari. Wannan garin ake buƙata. Idan ka samu wannan garin fure tumfafiya din, sannan kullum sai a dinga rubuta maka wannan aya: illa man atallahu bi qalbin salim, illa man atallahu bi qalbin salim. Ana rubuta 111. Idan aka yi rubutun sai a wanke. Idan aka wanke da ruwa mai kyau, ko ruwan rijiya, ko ruwan rafi, zaka iya kuma ko ruwan Zamzam, ko ruwan sama, zaka iya wanke da shi. Idan ka wanke, sai ka diba wannan garin fure tumfafiya ɗin nan, sai ka zuba a cikin wannan rubutun. Idan ka zuba a ciki, idan yayi kamar minti 30, sai ka dan sha, ka dan sha a ciki, sai ka rage, kamar ka raba shi biyu. Idan ka sha kamar rabi, zai rage kamar rabi. Wannan rabin da ya rage ɗin nan, sai ka je gurin da babu najasa, sai ka dinga wanke hannaye, kana dan zuba a hannu, kana cuɗanya hannayenka guda biyu, kana wanke shi har sai ka wanke shi da baki ɗaya da wannan rubutun. Haka za ka ringa yi kullum sai an yi maka wannan rubutun har tsohon kwana 7. Kana yin haka, kana sha, ka zuba garin fure tumfafiya ɗin, ka sha rabi, ragowar rabin ka je ka wanke hannunka da shi, ka cuɗanya sosai, ka wanke hannun sosai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan aikin kwana 7, duk waɗannan matsala na rariya hannun da kake fama da shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai raba ka da shi, zai zama tarihi da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Duk wanda ya zamanto yana fama da rariyar hannu, kuɗi baya zama a hannunka, ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka yi farin ciki da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo sun amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.